Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan kawo muhimmin bayani akan matsalar matse fitsari da irin illolin da hakan yake haifarwa ga maza ko a mata. Babu shakka akwai mutane da yawa waɗanda suka kasance wato a rayuwarsu ko da sun kasance suna cikin yanayi na buƙatar yin fitsari, wani ya saba shi in ba a gida ba babu inda zai iya tsugunawa, sai ya matse fitsarinsa sai ya je gida. Wani kuma ba haka ba ne ba, a'a kawai wata gwaninta ce ko ƙwarewa yake son ya yi wa fitsarin. Babu shakka hakan yana da matuƙar illa ga lafiya ta hanyoyi da dama. Akwai kalar illolin da yake yi wa maza da mata a tare, akwai kuma kalar illar da namiji kaɗai ne yake fuskantar haka ɗin. Ƙaramin misali akan hakan, idan ya kasance aka ce wani abu ne wanda za ka riƙa fitarwa a jikinka, misalin bahaya ko bawali, fitsari kenan, to zai iya kasancewa wannan abun da za ka fitar ba shi da sauran amfani a cikin jikinka. Idan ko har ba shi da amfani a cikin jikinka, hakan yana nufin da wani shara, wani datti da wani duk abin da jikinka baya buƙata shi ne yake tattaruwa ya zama wannan abun. Kamar idan misali bahaya ne, za ka samu abincin da ka ci mai amfani ya tace na shiga ruwa, ya bi hanyar ruwa, na bin jini ya bi hanyoyin jini, wanda ba shi da amfanin komai shi ne yake tattaruwa ya zama bahaya. To kamar haka misali fitsari yake, ruwa ne wanda kake sha ya zamana mai amfani ya tafi ya yi amfani a jikinka, marar amfanin shi kuma sai ya tattaru sai ya zama bawali. Kowa ya sani mafi yawa infection ya fi tattaruwa a marar mutum, mara nan ne matattarar infection. Kun ga kenan idan har mutum zai yi fitsari, to ta iya yiwuwa akwai ƙwayar cutar infection a cikin fitsarin nan. Ta hakan ne ma ya sa masana suka yi ƙwaƙƙwaran bayani akan cewa ana ɗaukar infection a wajen bayan gida marar tsafta. Sabida me hakan take faruwa? Sabida idan mai cutar infection ya je ya yi fitsari a gurin, kai ma sai ka je kana yi naka, already shi dama fitsari yana da ɗumi. Kamar yadda muka sha ba da misalai, wani lokacin ma kamar irin lokacin sanyi in ka je za ka yi fitsari za ka ga har tururi ne yake tashi. Wannan tururin koyaushe akwai shi, amma lokacin da aka fi ganinsa shi ne lokacin sanyi. Don haka idan ka je ka yi fitsari a bisa fitsarin da mai ciwon infection ya yi, wannan tururin da zai tashi shi ne zai komo ya shiga ta ƙofar al'aurarka, mace ne kai ko namiji, sai ya sa kai ma ka ɗauki wannan ƙwayar cuta ta infection. To kun ga kenan ana samun infection a cikin fitsari. To ina ga fitsarin ya matse ka amma ka ƙi zuwa ka yi? Hakan Yana ɗaya daga cikin dalilan da suke haifar da ciwon ƙoda. Wannan yana faruwa ga mace kuma yana faruwa ga namiji. Ciwon ƙoda ya kasu kashi-kashi: akwai kumburin ƙoda, akwai tsakuwar ƙoda, akwai infection na ƙoda. To mafi yawa matsalar matse fitsari ya fi haifar da infection na cikin ƙoda, wanda zai sa ƙodar mutum ta yiyyi ƙuraje, ya zamana dai an samu illa mummuna. Daga lokacin da ƙodar mutum ta fara taɓuwa a rayuwarsa, to daga wannan lokacin ya zama sai dai a hankali. To sabida haka sai a kiyaye, ya zamana da ka ji fitsari kafin ya matse ka, ka je ka yi. Haka ke ma mace. Sannan bayan wannan akwai matsala wacce hasatan ga namiji ta fi faruwa. Matse fitsari a gurin namiji yana haddasa ɗaukewar sha'awa, yana haddasa rashin kuzari, yana kuma haddasa saurin inzali. Ko shakka babu, ko da ban kawo wasu misalai ba, ya ishe ku misali ku san cewa infection yana haddasawa ɗan adam dukkanin waɗannan abubuwan da na faɗa. Shi kuma yawan yin fitsari yana rage yawan infection. Shi yasa ma idan mutum yana fama da infection ake son ya riƙa yawan shan ruwa. In yana yawan shan ruwa zai zamana cewa yana rage masa kaifi. A taƙaice, ba wai ba ka jin fitsari za ka je ka tsuguna kai ba, a'a, kana ji kafin ya matse ka a ce sai ka tafi da gudu, sai ka je ka tsuguna ka yi. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin illolin da matse fitsari yake haddasawa. Sabida ƙarancin lokaci ne ba na son in tsawaita da magana a kai, domin ina son in kawo maganin da za a iya amfani da shi in kwatankwacin irin wannan matsala ta faru. Da farko abin da ake yin amfani da shi domin kawar da irin wannan matsalar. Da farko abin da ake yin amfani da shi domin kawar da irin wannan matsala, akwai wata tsiro mai daraja, mai albarka, wacce kamar kusan ciyawa take, sai dai mafi yawa ba a fiye samunta a irin ƙasashenmu na Afirka ba, amma ana kawo ta daga yankunan Asiya, irin ƙasashen Larabawa, Indiya, China da makamantan haka. Ana kiran wannan tsiro da suna Shajaratu Maryam, ko kuma a ce Shajar Maryam, duk sunanta ne. In aka samu Shajaratu Maryam, sai kuma a samu wato ganyen zogale da ganyen magarya, sai a haɗa su a daka. An fi son a auna yawan maganin ya zama yawa ɗaya, kamar gwargwadon yawan Shajaratu Maryam, gwargwadon yawan ganyen zogale, gwargwadon yawan ganyen magarya. Idan aka auna kowanne cokali ɗaɗɗaya misali, ko cokali bibbiyu, ko cokali biyar-biyar, ya danganta ga yawan da ake buƙata na maganin.
Sai a haɗe su waje ɗaya a yi garinsu. Wanda yake fama da yawan fitsari akai-akai ba ji ba gani, sai ya riƙa zubawa a cikin tafasasshen ruwa, in an so za a iya sa suga. Akwai waɗanda sanyi ya kama yake haddasa musu yawan fitsari. To in mutum irin wannan lalurar da shi, irin wannan lalurar ce yake da shi, sai ya riƙa shan maganin a cikin ruwan zafi. Rabin cokali da safe, rabin cokali da daddare. Idan kuma mutum ya daɗe yana wannan yawan riƙe fitsari, in dai har ka kai irin wannan ka daɗe kana yawan matse fitsari, to in yakan haddasa wa mutum matsalar ko da kana jin fitsarin ba za ka ji ya matse ka ba, sai dai in ka je ka tsugunna ya zubo. Ita kuma wannan ita ce mummunar matsala wacce ba a santa. Idan haka tana faruwa da mutum, musamman namiji, to zai rasa kuzarinsa. Idan irin haka ce ta faru da mutum, sai a riƙa kwaɓa maganin da zuma yana sha sau biyu a rana. Idan kuma ya zamanto cewa matsalar ta kai munzalin da ta taɓa ƙodar mutum, sai a nemi ‘ya'yan kankana, sai a haɗa shi cikin wannan haɗin maganin. Shi ‘ya'yan kankana ɗin yawansa ya zama ninki biyu na waɗancan abubuwan. Misali, shajaratu maryam cokali ɗaya, ganyen magarya cokali ɗaya, ganyen zogale cokali ɗaya, shi kuma ‘ya'yan kankana sai a sa cokali 2. Kun ga ‘ya'yan magarya, ‘ya'yan kankana ya zama ninki biyu na kowanne daga cikin waɗannan magungunan, sai a haɗa a cakuɗa. Sai mai matsalar ƙoda ya riƙa kwaɓawa da zuma yana lasa. In Allah ya so ya yarda, za a samu sauƙi kuma za a rabu da wannan matsala salin alin in Allah ya so ya yarda. Wannan shine taƙaitaccen bayani akan wannan lalura ta riƙe fitsari tare da kuma maganin da ya kamata a yi amfani da shi. Zan taƙaita a nan, sai wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.